Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. To wannan shine bidiyon ƙarshe a cikin bidiyon yadda ake ɗinka wannan gown ɗin. To kamar yadda kuke gani, na riga na yi iron har na je na yi shaping ɗinta, na auna faɗin bust ɗin da waist ɗin, na zana chalk. To wannan bayan ne, yanzu zan ɗauko gaban sai in haɗa shoulder ɗin, kamun nan sai in zo in haɗa gefe da gefe ɗin kamar yadda kuke kallo. Ina son zan saka wannan na gaban ya zama yana tsakiyar lining da atamfan na bayan kenan, saboda ɗinkin sai ya ɓoye. Yawwa, kamar yadda kuke gani, yanzu na gama jajjona shoulder ɗin. Na gama jona shoulder ɗin. Yanzu abin da zan yi shine zan juyo shi haka in nuna muku yadda ya zama. Yawwa, to kun ga nan saman wuyan kenan. Idan kun yi naku daidai yadda muka yi, haka zai zama. To sai ku juya, sai mu haɗa gefe da gefe ɗin. Zan sa aljihu a gefe-gefen wannan rigan. To shine nan zan auna daga kafaɗan zuwa inda aljihun zai fara. Zan auna inci 17 ne. Za ku iya sa 16, amma wannan saboda tana da ƙiba kuma tana da tsawo, shine nan zan sa mata inci 17. Daga nan sai in taho, daga nan zan auna faɗin gurin aljihun inci 7 ne zan sa, sai in ƙara yin back stitch, sai in ci gaba da ɗinkawa har zuwa ƙarshe.
Na gama haɗawa kenan, saura ɗayan gefen, amma kafin in haɗa ɗayan gefen zan yi shaidan wurin aljihun, inda daidai inda aljihun wancan ya tsaya, saboda idan na zo ba sai na ƙara sa tape na auna ba. To shi wannan za mu fara shi ta ƙasa ne, daga ƙasa ta wurin chalk ɗin da iya inda ya tsaya. Idan muka yi shi zuwa sama, daga baya sai mu juya sai mu yi ƙasa. Yawwa, to na kai ƙasan kenan. To yanzu zan juya, in na juya sai in ƙarashe shi zuwa ƙasa. Yanzu na riga na gama, zan goge shi ne. To kamun nan za mu zo mu haɗa hannun kamar yadda kuke kallo. Shi ma na riga na yi iron ɗin shi. Yanzu na ƙara shaping ɗin shi, na gyara shape ɗin. To zan tattake shi, daga nan sai in zo in saka shi a cikin wannan ɗin. In zo in saka shi a jikin rigan. Yawwa. Sai ka auna faɗin hannunta, sai ka sa shi daidai da faɗin hannunta, sai ku ɗinka shi daga nan har zuwa ƙarshe. Hannun kenan bayan mun ɗinka, na juyo shi saboda in nuna muku yadda zai zama. To ga rigan nan ita kuma na yi iron ɗinta. Abin da yanzu zan yi kawai shine zan sa hannun. Yawwa.
Na gama sa hannun kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyo na yadda ake ɗinka wannan style ɗin. Na tabbatar in Allah ya yarda daga wannan bidiyon za ku iya kuma ku ɗinka irin wannan style ɗin kowane ne ya kawo muku. To bayan an gama sa hannuwan ne, to daga nan duk wani takarda, duk wani jarida da ke ciki da ya rage ba a cire ba, to yanzu za a cire shi. Yawwa. To idan ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, sai ku yi. Idan kuna da tambaya, ku yi a comment. Idan kun ji daɗin abin da muka muku, shi ma ku yi a comment. Sannan kuma tambayan da za mu yi muku shine, shin kowa yanzu zai iya yin wannan style ɗin ba tare da wani matsala ba? Idan eh ne, sai ku yi comment da eh, in kuma a'a ne, sai ku yi comment da a'a. Sai ku faɗa mana menene matsalan ku, mu kuma sai mu ƙoƙarin ba ku amsa ta yanda zai gamsar da ku. Mun gode.